Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau ma dai kifin za mu yi, sai dai wannan soyayye mai ɗan karan daɗi. Ku biyo mu don ganin yadda za mu yi, insha Allah.
Da farko za a samu kifi, duk kifin da mutum yake da shi ko kuma wanda yake so, sai ya wanke, ya gyara, ya tsaftace shi. A nan dai ga shi nan kifin da na yi amfani da shi, na kawo gishiri na zuba, na kawo magi na zuba, nan kuma mix nawa ne wanda na haɗa na kifi, shi ne nan na zuba. To bayan na gama zubawa sai na yi mixing nashi, na garwaye shi, na cuccuɗa ko'ina da ko'ina ya samu.
Bayan an yi mixing sai a rufe a bashi kamar awa 2, 3, 4 haka nan, ko kuma ma dai ya danganci yadda mutum zai amfani da shi. Yana iya kulla ya sa a cikin fridge ko freezer har lokacin da ya tashi amfani da shi sai ya ɗauko ya amfani da shi.
Ga nan bayan awa 2 na ɗauko, sai na ɗora mai a tukunya yayi zafi, na fara suya. A nan kafin a sa kifin ana iya barbaɗa fulawa idan akwai, ya barbaɗa kaɗan sai a zuba kifin, a fara saka kifin a soya shi. Amfanin fulawan dai idan mutum na so shine fulawan zai taimaka kifin ba zai laƙe a tukunyan ba, ko kuma zai sa shi ya zama irin crispy haka na irin ya ƙame ake cewa ko. Sai dai ba haka, ba na son shi ya ƙame nan haka nan, na fi son shi irin da juicy abun nan nashi. So wannan dai haɗin dai kai sai wanda ya gwada gaskiya. Kana ci kana jin galman komai da komai babu a ciki ba a gaskiya ku gwada recipe ɗin nan. Yana da kyau gaskiya, yana sa kifin yayi ɗanɗano mai kyau.
Idan an ƙara soya man za a iya ajiyewa a yi amfani da shi wurin yin jollof ko miya. Don yanzu komai sai da tattali da haƙuri.
Idan an kwashe ma, idan dai ana using fulawa, in an kwashe sai an ƙara ɗebo fulawa kuma a ƙara barbaɗa a man before a saka kifin. Haka dai mutum zai riƙa yi har ya gama. To ni dai ban amfani da fulawa ba. Gashi nan yadda na soya nawa kifin. Gashi nan, masha Allah tabarakallah. Abun sai wanda bai ɗanɗana ba. Mun gode sosai masu subscribing, watching, liking, muna godiya, godiya sosai.
Sai kuma wani lokaci insha Allah.